Allah yawan rahama? Akwai wanda ya fi Allah yawan baiwa ya zubo ta kowane lokaci? Akwai wanda ya fi kusanci ga Allah, wanda ya fi Allah kusanci ga mutane? Akwai wanda ke tausayinka kamar Allah? To me yasa zaka tsallake Allah ka koma ma wani? Shi dai Allah madaukakin sarki abin da yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان لعلهم يرشدون.
Allah madaukakin sarki ce wa iza sa'alaka ibadi anni, wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad game da ni, suna tambaye ka game da Allah, to ka faɗa musu fa inni qaribun, ni makusanci ne gare su, ujibu da'awata da'i idza da'an, ina karɓa kiran duk mai kira idan ya kira ni. La haula wala quwwata illa billah. Duk lokacin da ka kira Allah cikin kowace matsala ta, wallahi Allah zai karɓa maka. Yawa yawan mutane sai su ga sun roƙa ba a karɓa ba ko? To akwai sharuɗa da ƙa'idodi na addu'a waɗanda mutum bai cika ba. Wallahi idan ka cika su Allah zai karɓa maka. Wani ya ce ya yi basmala sai ya rufe gidan shi, ɓarawo ya zo buɗe ya yi sata. In ma dai ya kasance bai yi ba ya faɗi ne, in ma ya kasance ɗin ya yi kuma ɓarawo yanzu ya yi sata saboda bai karanta ta daidai ba, ko kuma a'a bai yi imani ba, lokacin da ya karanta ta cikin zuciyar shi akwai wata shakka, ko kuma akwai wani abu daga cikin abubuwan da ke hana a karɓi addu'a, waɗanda za mu karanta su ƙarƙashin wannan ayar. Ka kiyaye duk wani abu da ka jiya gare ka cikin waɗannan, wallahi yana hana Allah ya karɓi addu'anka. Domin waɗanda suka cika ƙa'idodin karɓa addu'a su kan wallahi Allah yana karɓa addu'o'insu. Duk wanda ya cika ƙa'idodin karɓa addu'a, wallahi Allah Maɗaukakin sarki yana karɓa addu'a shi. Muna da abin da Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin ainihin Mu'jam as-Sagir hadisi na 400, Mu'jam al-Awsat hadisi na 3495, Mu'jam al-Kabir hadisi na 167. Wani sahabi ne da ake kira Al-Ala al-Hadrami, Ala al-Hadrami, wanda wannan Ala'u din wani lokaci, lokacin Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda, an tura shi tare da rundunar musulmi mutum 4,000 su je ƙasar Bahrain wajen yaƙi. Suka kama hanya tsakiyar daji, sun baro gida da nisa, sa'an nan gaba kuma ba su san iyakacin nisan tafiyar ba. Suna cikin tashin hankali, sai guzurinsu na ruwa ya ƙare, wasu ma har sun fara sai an riƙa su, ba su iya tafiya. Wallahi sallah ya yi raka'o'i biyu, ya ce bismillahi. Yana aikata haka, sunan Allah da ya faɗi, wanda kai da ka faɗi ɓarawon bai fasa shiga gidanka ba ko? To shi da ya faɗi sunan na Allah, wallahi sai ga ruwan sama. Suka ɗiba, wanda ruwan yasa a kan hanyar su ta isa garin Bahrain akwai wani ƙaton tafki wanda iya ganinka ruwa ne, idan ka shiga da abin hawanka kuma za ka nutse. Ko da suka kawo tafkin ya cikar da bai taɓa yi ba, suka diba ba jirgin ruwa. Ƙarƙashin wannan sai Allah ɗin nan ya miƙe ya yi raka'o'i guda biyu, sai daga hannu ya roƙi Allah da sunayen shi, ya ce ya Halim, ya Alim, ya Azim. Sunayen nan guda uku min asma'illahi al-husna, su ya roƙi Allah da su. Ya ce ya Allah ka ba mu ikon mu wuce. Sai ya riƙi ragamar dokin shi kawai, ya ce bismillahi. Yana cewa bismillahi sai kawai ya keta teku. Abu Huraira ya ce fama shaina alal ma'i, ya ce wallahi mu 4,000 dukkaninmu muka rugo muka yi tafiya saman ruwa. Fa wallahi mabtallat kadamun Babu kafar wani daga cikinmu mai tafiya ƙasa wanda ta jiki, kamar yana tafiya akan ƙasa. Wala khuffu ba'iyin, haka ma kofaton wani raƙumi bai jiki ba. Wala hafiru dabbatin, ko kuma kofaton wata dabba. Yace kuma gashi mu 4,000 ne muka yi tafiya saman ruwa da sunan Allah, bismillah kawai. Yace lokacin da muka tsallake ruwan sai ya waiwayo mana, yace akwai wanda ya bar wani abu baya, a je a ɗauko mishi. Suka ce a babu wanda ya bar wani abu. Yace to tunda babu wanda ya bar wani abu mu je. Aka je aka nasara. Yace muka zauna tsawon shekara ɗaya a wannan garin na Bahrain. A wannan zaman da muka yi sai Allah madaukakin sarki ya kawo ma Ala'ul Hadrami rashin lafiya, wadda a cikin rashin lafiyar Allah madaukakin sarki ya karɓi ran shi. Abu Hurairah ya ce fa kuntu fi man maradahu, ina cikin waɗanda suka yi jinyar shi, wa ghasalahu, kuma suka yi mishi wanka lokacin da yayi wafati, wa kaffanahu, kuma suka yi mishi likafani, wa salla alaihi, suka yi mishi sallah, wa dafanahu, kuma suka turbude shi. Yace falamma dafannahu, lokacin da muka turbude shi, talawam na fi dafnihi, sai muka yi zargin junanmu game da turbude shi. Mun gama turbuda mu daga, sai muka dawo muna zargin juna. To idan muka bar shi nan gure inda muka turbude shi yayi daji, kuma akwai karnuka da dabbobin dawa a wannan gurin, ba mamaki su zo su tona wannan kabarin. Gabaki ɗaya muka yi ijma'in mu tone shi da wannan gurin, mu canza mishi guri. Mun fa turbuɗe shi ba mu ɗaga ba. Yace faka shafna anhul qabra, sai muka buɗe kabari, a faka shafna anhu turaba, sai muka janye turɗa gare shi, falam najidhu fi qabrihi. Wallahi muna buɗa ba mu gan shi a cikin kabarin shi ba. Da me ya samu wannan darajar? Da sunan Allah. Kai ko da ka kira sunan Allah baka samu haka ba, tabbas akwai abin da ka rasa. Akwai wata mata wadda ake kira Ummu Uwais al-Bahziya. Wannan yana cikin sharhu usuli itiqadi ahli sunnati wal jama'a na Imam al-Lalaka'i, a juz'i na 9, shafi na 450, daidai hadisi na 125. Kaji waɗanda suka bauta ma Allah shin ya addu'a su take. Ita abinci aka kawo mata kyauta mai daɗi, ta dubi abincin nan tana son shi a ranta, amma kuma abin da take gani ba wanda ya cancanci wannan abincin face wanda ya fi kowa daraja. Wane ne fi kowa daraja? Annabi Muhammad. Don haka sai ta yaƙi ruwan zuciyarta, ta ɗauki akushin nan ta ce a kai ma annabi. Ya Rasulullahi, ga abinci nan, in ji Ummu Uwais Albahaziyya ta ce a kawo maka. Ya amshi abincin nan ya ci, ya rage kaɗan, sai ya rufe wannan akushin ya ce a mayan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi akushi ya ce bismillahi, ya Allah ka sanya mata albarka a cikin shi. Haka da annabi ya faɗi, abin mamaki. Ana kai mata abinci, ko da ta buɗa sai ta ga abinci ya dawo cike da kula. Akushin cike tab. Sai ta hasala ta ce wato ba ku kai ma annabi ba. Sai ta ɗauka, annabi ya ce mata wallahi na ci abincin, albarka shi Allah ya sanya ma wannan abincin. Abin mamaki, aka ci abinci yau, aka canya aka rufe akushi, gobe aka buɗe sai aka ga ya sake cika. Haka aka ci gaba da yi har manzon Allah ya bar duniya, ana cin abincin nan ya ƙi ya ƙare, ya ƙi ya lalace. Abubakar As-Siddiq ya khalifanci ya bar duniya, abincin nan nan. Al-Faruq Umar bin Khattab ya khalifanci har ya bar duniya, abincin nan nan. Usman bin Affan har ya gama khalifancin shi, abincin nan nan. Sai da Allah ya ɗauki rayuwarta lokacin khalifancin Ali, sa'an nan ne abincin ya ƙare. Ashe sunan Allah ba wasa ba. Waɗanda suka yi imani da shi da sun kira Allah wallahi buƙata nan take take biya. La haula wala quwwata illa billah. Akwai Simak ibn Harbin, malami ne daga cikin manyan malaman hadisi.
Wanda Simaku ya samu matsala ga idon shi ya makamci, amma kullum cikin ambaton Allah yake yi. A cikin baccin shi sai Allah madaukakin sarki ya gwada mishi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya ce mishi, ka je cikin kogin Furat ka nutse ka buɗe idanunka a ciki. Ya tashi ya je har zuwa ga wannan kogin ya nutse ya buɗe idanun shi. Yana buɗe idanun shi sai idanu suka buɗe tangaran, suka dawo sama ga yadda suka kasance a can da. Wannan yana a littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafiz Zahabi a juz'i na 5 shafi na 248. To an samu ire-iren waɗannan ‘'yan uwa musulmi daban-daban waɗanda suke masu ban mamaki. Khalid ibn al-Walid, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Kamar yadda yake a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar Al-Asqalani a juz'i na 2 shafi na 254, da littafin Siyar A'lam an-Nubala na Al-Hafiz Zahabi a juz'i na farko shafi na 376. Wallahi giya aka ɗauko shi aka kawo mishi. Annabi bai son giya, don haka sabon shi ba su so. Wai izgili ne za a yi mishi. Sai ce bismillah, Allahumma ja'alha asla. Ya Allah mai da giyan nan ta koma zuma. Wallahi suna budewa giya suka sa ko da suka buɗe sai suka ga zuma. La haula wala quwwata illa billah. Akwai Malik ibn Dinar, kamar yadda yake cikin Sunanul Kubra na Imam al-Baihaqi, hadisi na 15334. Imam al-Daraqutni ya kawo tsarafin shi a cikin sunan nashi hadisi na 284. Wallahi Malik ibn Dinar, wata mata ta shekara 4 a lokacin shi tana naƙuda bata haihu ba. Mu dubi zafin naƙuda, mijin tana cikin tashin hankali. Sai zo tare da Malik ya ce, ya Malik, ka roƙa muna Allah, ka ji fa sha'anin da matata ta. Yana karatun Qur'ani sai ya aje Qur'ani, ya dibe shi, ya ce wallahi ma yara haula'i illa anna anbiya. Mutanen nan fa suna son su wuce gona da iri, su sa mana wani girman kai. Babu abin da suke gani face kamar mu dai annabawa ne. Ya tsawace shi, to fa kada ya ɗauke shi wani abu. Roƙon Allah ne, in Allah ya so ya karɓa, idan bai so ba kuma ba zai karɓa ba. Sai daga hannu ya yi addu'a. Wallahi bai aje hannu ba sai gashi an ɗauko mishi jinjiri. Matan nan ta haihu jinjiri ɗan shekara 4 da haƙuran shi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka akwai mutanen da suka yi imani da Allah na karɓa addu'a, suka yi addu'a Allah ya karɓa. Ashe don ni na taqwa. Sannan ya ce tu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu aw tarfa'a lahu mata'ahu sadaqa. Ashe akwai taimakekeniya tsakanin musulmi. To kuma ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai malamai suka ce ai ma'anar abin al-isti'anatu naw'an, neman taimako kashi biyu ne. Akwai isti'anatu tafwid, neman taimako na jingina al'amari ga baki ɗaya. Wannan shine al-isti'ana bil ibada, neman taimakon da kake yi da wani aiki na ibada. Bi ma'ana ka aikata wani aiki na ibada kana mai neman taimako da wannan aiki. Kamar ka yi sallah ka nemi taimako, kamar ka ɗaga hannu ka yi addu'a ko? Annabi ya ce addu'a ibada ce, wanda ya ɗaga hannu ya yi addu'a ibada yake yi. To irin wannan neman taimakon ya keɓantu ne ga Allah. Bai halatta ka ɗaga hannu ka roƙi wani mala'iki, ko ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka roƙi abin nan wani annabi, ko ka ɗaga hannu ka roƙi rana ko wata ko taurari. Idan kai haka kai musu ibada. Wannan neman taimakon Allah kaɗai ake mashi. Duka neman taimakon da ya kai ga sai ka yi ibada sa'an nan ka samu wannan taimakon, to ga Allah ake yi shi. Da mutum zai zo ya ce zan taimaka maka, faɗi mai sujuda, To ba za ka yi ba. An fahimci wannan? Sannan akwai isti'anatul musharaka, ka nemi ta taimakawa da agazawar wani. Ba mamaki ka fada cikin ruwa, baka iya ruwa ba, kana batun nutsiwa, ga sarkin ruwa, ga kuma masunta a gefe, sai ka yi hargowa su kama maka, sai su shigo su ɗauko ka ko? Gobara ta taso, sai ka yi hargowa mutanen unguwa su taso da abokan arziki a sa ruwa a kashe maka wuta. Matarka ba ta da lafiya, tana asibiti, ga takardar magani, sai ka nemi ɗan uwa wanda Allah ya hore ma, sai ka bashi takarda ya sai maka maganin. Ka nemi abinci har ka gaji baka samu ba, kana iya ka nemi wani ya taimaka maka ka samu ko? Akwai ire-iren wannan neman taimakon ya halatta tsakanin bawa da bawa, domin dukkanin abin da ke cikin shi babu bauta a ciki. Na zo na ce matata ba ta da lafiya, ga takardar magani, taimaka min, na bauta maka? Babu bauta a cikin wannan. Amma dukkanin wani taimako da za ka yi, wani nau'i na ibada gabanin ka cimma wannan taimakon, Allah kawai ake mishi.